Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Alhamdulillah, ina godiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa saƙo na jiya ya isa inda nake buƙatar ya isa, kuma in ce ma har ma ya wuce. Da haka ina gode ma Allah akan haka. Duk da cewa na samu ƙalubale akan maganar da na yi a cikin comment ina, aƙalli na samu comment sama da mutum 270 da something da haka. Wasu ɗaya daga cikin magoyan Hamisu Breaker.
Ta kai ta kawo mutane sun fara magana a dangane da soyayyar Hamisu Breaker da kuma Rakiya Musa. Yayin da mutanen suke ganin cewa kamar abubuwan da suke faruwa ba su dace ba, ta wani ɓangaren akan ba Hamisu Breaker rashin gaskiya, ta wani ɓangaren kuma akan ba Rakiya Musa rashin gaskiya. Tun dai da abun yana ɓoye, yanzu haka an fara bayyana abun, wanda mutane suke ganin cewa ita Rakiya Musan bata ambaci sunan Hamisu Breaker a dangane da wannan kataniya da ake ba. Sai dai kuma yanzu haka mutane sun daɗa bincike, sun gano tabbacin lamarin da cewa Hamisu Breaker take, yayin da mutane ta kowane ɓangaren suke fitowa suna bawa Hamisu Breaker rashin gaskiya, waɗansu kuma sukan ba Rakiya Musa rashin gaskiya, duba da yanayin yadda mutanen suke ganin cewa ai Rakiya Musan ita ta sa kanta akan soyayyar tashi, wanda ba shi ne ya ce ta so shi ba. Sai dai a ta wani ɓangaren kuma an binkiɗo wani babban sirri a tare da soyayyar tasu. Ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa wajen ganin cewa wane ne mai gaskiya akan wannan magana da mutane suke ta yi. Hamisu Breaker ne ko Rakiya Musa? Hamisu Breaker bai ce komai ba, haka zalika Rakiya Musa ita ta ce komai, wanda kuma ma da ta ce shine ya kawo mu ga wannan lokaci na tattaunawa akan maganar. Lalle babu shakka wannan magana ta Rakiya Musa yanzu haka ita ce nan take waɗe social media, da kuma irin yanayin yadda ake ganin cewa jarumar ta fito ta yi magana ba tare da ta san menene za a mayan mata ba. Waɗansu kuma sukan cewa ta yi maganar ne tana sani, ta san duk abin da zai faru, tun da Hadiza Ali Gabon ta nuna mata katin gayyata, ta tsara me za ta yi idan har ta zo, ta tsara waɗanne irin amsohi za ta bayar da irin tambayoyin da za a yi mata. Haka zalika ta tsara ita ma ta kawo wani sabon abu a dangane da yanayin tambayoyin da ake mata, wanda kuma har ta kawo sabon abun, wanda wannan abu ya kai ya kawo ga yanzu shi ake tattaunawa. Daidai mutane suna ganin cewa gaskiyar abin da yake cikin zuciyarta ta fito ta faɗa, amma mutanen sun ce bai kamata ta bayyana wannan abu a idon duniya ba. Hamisu Breaker ya kamata ta je ta lallaba ta shawo kansa idan ta san da soyayyar da take mai a cikin zuciyarta. Sai dai kuma ai a firar tata, idan mutane ba su manta ba, ta ce hakika ita da ne take gaya wa Hamisu Breakan ya ji, amma yanzu kuma tana shakkar ma yi mai magana, duba da yanayin yadda ya samu ɗaukaka, wanda har da take hangen ita ma ɗaukakiya ce, take ganin cewa ai kuma Hamisu Breakan ya fi ta ɗaukaka, da kuma nuna wa duniya cewa shi maɗaukakin ne, wanda take cewa yanzu haka dai Hamisu Breakan ya ɗau duniya da zafi. Haka zalika ita shawarar da za ta bashi a dangane da yanayin rayuwa, ya kamata a ce ya kasance mara manta baya da kuma irin abubuwan da suke faruwa. Amma yanzu dai mutane sun taso su a gaba a dangane da maganganu iri-iri, waɗansu suna ba Hamisu Breaker gaskiya, waɗansu kuma suna ba Rakiya Musa gaskiya. To ga dai irin bidiyoyin da kuma irin maganganun da ake yi nan wajen ganin cewa kuma kun tabbatar da cewa wane ne mai gaskiya a dangane da wannan kucingwaila da ake yi.
Harkar social media harka ce wadda dole sai ka yi haƙuri, domin za ka samu wani zagi, wani ɓatanci dai, wani dai ga dai shi nan, wani bad comment wanda ma bai kamata ba. Jiya idan ba ku manta ba, na yi magana kan wannan Hamisu Breaker da kuma wannan abokiyar aikin nasa, amma kuma comment ya yi yawa. Na samu comment akalla sama da mutum 270 da wani abu da suka kama comment kan maganar. Ina kake? Ina kike? Ku ci gaba da biyo ni domin samun gaskiyar lamari kan abin da ke wakana.
Wannan su ne irin kalubalantar da ake wa jaruman guda biyu. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da sanar da ku.